Me yasa za a maka polio idan ka gama cika katin a ranar da aka kai kuma a maka kyauta? Na uban mai kyauta? Wani na taɓa jin wani malami ma ya fito ya yi magana akan polio a Najeriya kaza kaza, ko sai aka kama shi aka rufe shi. To me kenan ba gaskiya? Haka ne? Kenan da gaske ne babu gaskiya. Kamar wani malami ne ya fito a Najeriya ya ce ai corona ko Ebola ne ƙarya ne, shi ma aka kama shi aka kai shi Abuja. Akwai malamin da ya ce an ƙirƙiro DSS don a ci mutuncin wasu ne da EFCC, wai sai aka kama shi. To in ba haka ba ne, me yasa aka kama shi? Kawai. Kwanan nan wani mutum ya fito ya faɗi gaskiya, yanzu an kama shi an kai shi prisoner. Wai Najeriya fa ka fito ka faɗi gaskiya ma kama ka za yi. Sai dai ka dinga ƙarya, ai shugaban ƙasa Tinubu ya raba buhun shinkafa a Gombe ton miliyan, in ji uban waye ya ba da ko buhu ɗaya. Mu dai ba mu gani ba. Don haka abin da kai za mu faɗa. Ka san dai bana yin Tinubu ko na sisin ko ko na saƙon ɗaya bana yin shi. Ka sani ko baka sani ba? In baka sani ba ka sani. Bana yin shi kuma babu rana zan taɓa yin shi. Ba zan taɓa yin sa ba. Amma wallahi yanzu a wannan abin da ake ciki na rantse da Allah kafin sati ta zago. An gane? Ya sassauta wa talakawan Najeriya kowa kowa na tabbata alert ɗin naira miliyan 20 ya shiga account ɗinsa a Najeriya. An gane? Na'am. Kowa saurara. Shinkafan tuwo kwano ɗaya dawo naira 200. Shinkafan dafawa kwano ɗaya dawo 200. Taliya ya dawo naira 50. Litan man fetur ya dawo naira 150. Zuwa Saudiya umra ya dawo naira 500,000. Aikin hajji ya dawo naira miliyan 2. Wallahi daga miliyan 1 zuwa miliyan 100 sai na sa na yi wa Tinubu kamfen don ya zarce. Amma in bai wannan ba kuɗinmu za mu sa kuma mu kada shi. Kai, gaba ta iso, bari ya muku wani abu. A bai wuce sati 3 ko makamancin haka ba, mun yi wani bawan Allah addu'a, na yi tambaya duk Najeriya saboda babu gaskiya har yau ba uban da ya bani ansa. Na yi wa Mejo Hamza Al-Mustapha addu'a ana, na yi ko ban yi ba? Akwai wanda bare da na yi wa Atiku addu'a da fatan ya zama shugaban ƙasa, duk Najeriya har kira na ake, har mata na ake tarewa, da Allah kuɗin da Atiku ya ba mijinku mun ji kuna rabawa, da Allah ba ku ba mu ba. Atiku ban taɓa ganin shi ba, kuma yanzu zan tabbata maka da cewa Atiku ban san shi ba ma ni. A lokacin da ya ce na ce a zaɓi Atiku, mu muna ganin gara gara shine ko? To Atiku ma an ka biyo ta wani waje fa hanyar Yola Jimeta ma lokacin da ke vice president bai yi ba. Ba a fallasawa ne, ko ba haka ba ne? Yayi ta. Don yanzu haka ni bana yin sa kuma ko na sisin kobo. Idan ya bani wani kuɗi a social media nake magana, ko na taɓa ganin sa, ko hannu da hannu mun taɓa yi, dan Allah ya kama ni da iyalai na ya rufe mu. Ban san Atiku ba, kuɗin da kake gani muke da shi ko wadata wannan daga Allah ne, sana'a nake, kowa ya sani sana'a ta ma yanzu ta bar Najeriya, ni ba a Najeriya nake sana'a ba yanzu. A ƙasashen waje nake fita ne sana'ata. Kuma muna addu'an irin wannan dukiyar ita ne ka amfana ita ta amfani wani. Haka ne? Ni in ka gani yanzu a gida Najeriya ma zuwa ne. Tun kafin na san Atiku, sana'an da na yi a duniya ya fi sana'a 10. Na yi hayan keke, na yi tallen daddawa, yes, na yi tallen kananzir, na yi tallen gishiri, na yi acaɓa. Ni tun tashi na da nema tashi, ni na je makaranta na dawo bana tsayawa na bi kan baffanuna ko mahaifina a bani kuɗi zan koma makaranta, ko zan je samu wani ne anguwarmu da Allah dan bani acaɓanka. In fita in je in yi acaɓa na in dawo in samu kuɗi. An gane? Duk ba a san wahalan da ka samu ba, yanzu ne da Allah ya kawo buɗin ake ganin a sama ka samu kuɗin. Har wani ɗan siyasa matsiyaci ma har zai ɗauki kuɗi ya baka wanda zaka ji daɗi? Matsiyata 'yan siyasa ma kaɗan ne mutanen kirki daga cikinsu wallahi. Har ma a cewa Atiku zai iya baka wani kuɗin zaka ba wani, ya dai ba wasu. Mun sani, don mota ma mai suna Jabbama shi ya fara kyautan kiɗinta mun sani a Najeriya. Kana zuwa zai ba kyautan titta. Atiku yana da taimako, yana da kyauta, mutum ne mai tausayi, alherin za mu faɗa. Amma ni naira 5 bai taɓa bani ba. Kuma a wannan tafiyan ban ce muku ma ku yi Atiku ba. Ni dai wanda na isa da shi ban ce Atiku ba. Na ƙara faɗa. In ya bayi naira 5 sai ya fito ya ce to yanzu na ce kar a yi shi, da min da kuɗi na, ko ba haka ba ne? Babu wannan. To na yi wa Mejo Hamza Al-Mustapha addu'a har ɗawafi na masa, na tambayi Najeriya tun daga kan zamanin Obasanjo da aka fara mulkin dimokuraɗiyya ko zuwa yau, cikin wanda suke fitowa shugaban ƙasa A gaya min mutum guda ɗaya da ya kai shi nan Najeriya da nagarta da ilimin addini. Ka san fa hafizi ne. Yanzu aka zo aka ɗaura Mejo Al-Mustapha a nan kujeran, wallahi zai maka tafsirin Qur'ani. Ni shaida ne. Ka ce ta ina na sani, kar ka bincike ni, kana son dogon bayani mu fita waje. Wannan duk suke fitowa suke neman shugaban ƙasar nan, waye ne bai mulki aka ga takunsa ba? Atiku? Ko Kwankwaso? Ko Goodluck Ebele Jonathan? Ko shi Tinubun da yake kan shugaban ƙasa ne ba a kamun ludayinsa ba? Sai waye fito shugaban ƙasa? Buhari ko Buhari? Duk ba a ga kamun ludayinsu ba? Kaji na yi magana wani a kuma aka tura min wai ai soja ne, halin su ɗaya da Buhari. Buhari da Mejo Al-Mustapha halin su yanda kasan nisan saman bakwai zuwa ƙasan bakwai ne. Ba ma ɗaya ba ne. Da Buhari da Mejo halin su ba ɗaya ba ne. To in takaita muku, wasu sun yi ta magana sun gani a social media, na kai masa ziyara har Abuja, wannan shine tafiyar na dawo. Last week na je har Abuja, damun da ya gani ya kira ni akan ma zai zo Gombe, yanzu ma ina magana kuma wata kina son nan katun zai isa wajen shi. Na ce a ni zan tafi Umra on 20 last month, shine na bar Najeriya on 20 last month na tafi. Ya tambaye mata ina zan tashi, na ce masa ta Kano nake tashi. Yace zai shigo Kano da wuri, yana da aure ranar Juma'a, ba na manta. To na tafi da wani yayana da kanina. Wannan motar da ka ganta tana da rana, wannan jeep ɗin da kake ganin ta nan, duk wanda da ya gamu yanzu mun je wajen sa ya san ba nema muka je yi ba. Wallahi ba nema muka je wajen ka ba. Maganan gaskiya ne. Masu da'awa za ku zama haka, ku zama haka. Ka dinka zuwa da Qur'ani mutunci. Na ɗauki jeep ɗin muka je, ni jirgi na 1:15 zai tashi, kuma bai isa Kano ba sai ƙarfe 3. Aka ce masa ai malam ya tafi. Yayi fatan alkhairi sosai. Tun daga can muka yi magana da shi, sa in na dawo zan je har Abuja na same shi. Wasu sun ga gana mu da shi. Na je har Abuja na same shi, kuma na je na samu manyan mutane zuwa gaisa da shi, har da Reverend, su wasu fastoti duk sun zo sun masa fatan alkhairi. Da na je me na ce? Wani tambaya na masa har masa? In ya hau shugaban ƙasa me zai yi wa matasa? Shi tambayan da tambaye shi. Haka ne? Ka je ka tara. Kuma na faɗa a gabansa da mutane da yawa, na ce na gaya mutane su musu duk wanda zai tafiyan Mejo Al-Mustafa ya yi tafiyan Mejo Al-Mustafa a matsayin jihadi da ceto ƙasar nan, ba wai don a baka ko naira ba. An gane? Kar ka yadda da wannan. Buhari ma har kuɗi an tura mishi ai. Haka ne? To don haka
Iyayenmu sun faɗa mana ba mu fahimta ba ne.
A'a, ai lokacin Buhari ya riga da an gaya muku waye shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kuma kullum alheri tun Najeriya ba kowa ba ne irin Abacha zai rasu bai harbi gawan ya hau kan kujeran ba, ba kowa zai iya wannan ba. Ya gwammace saboda lahiransa, na'am, saboda lahiran shi ya tsira, amma ya gwammace a kama shi a bashi duk azaban da yake. Abin da zai burge kamala, mutumin da ya shekara 4 a duhu, ruwa za a kawo masa ba zai cika wannan kofin ba, in ma ya sha, in ma ya yi tsarki, in ma ya ajiye shi extra, a gagara bashi abinci 5 days, 1 week, a ɗibo garin kwaki a bashi, yi ƙoƙarin haɗewa, ya yanka shi, ya amo da jini. Dole su gana masa azaban nan, har su sa masa haka fa da wuya da waye a ɗaure yake a waje ɗaya a duhu, amma yana fitowa wai 'yan jarida suna tambayansa wanne mataki zai ɗauka akan wanda suke masa. In ba kai na Allah, Allah ya ka ce duk wanda ya maka wannan azaban ka yafe mishi. Har na je gidansa na dawo babu wutan nefa. A ofis ɗin da muke ganawa da shi, fayil yake ɗauka yake fifita da shi ma ganawa da shi, da kun kula za ku gani. Janareto ma a gidansa a tayar babu. Gidana ma na GRA ya fi gidansa girma wallahi a Abuja. Don haka muna kyautata zaton insha Allahu zai tsamo mana kitse a cikin wuta. Muna ƙara gaya muku a sake shiri mai kyau da addu'a. Mejo Hamza Al-Mustapha ba zai iya da ƙasar Najeriya ba sai in Allah ya tsayar masa, amma muna kyauta masa me kyakkyawan zato. An gane ko? Muna kyauta masa me? Farkon abun da ya fara furge ni lokacin da wani barista ya tashi a ofis ɗinsa zai gabatar da ni tare da wani fasto. Baristan ya sani muna tafiya tare da shi. Sai ya kalli ka kuma lokacin ka je gaban manya irin su sai ma ka ruɗe wai. Mutum ba mala'ika ba, ba aljani ba, kana kallon sa. Sai ya ce yalla bai, da izininka za mu fara gaba. Ya ce a'a, da izinin Allah ne. Shi fa baya so ka shiga haƙƙin Allah a cikin girmama shi, baya so. Baya so. Baka ji wata hujja da yake kafawa ba da ayoyin Qur'ani?
Baka ji, baka bibiyan karatun shi? Ai da ka ji karatun sa ka san ba jahili bane, ba irin su o'o bane. Fatiha ma a baka karanta a cikin bainar jama'a ka gara alhamdulillah. Karatun a fara shi a karisa shi da tari, saboda an san ba zai fito ba. Dan uwansa fa ya gagara kora a cikin ta'awuzi, dan uwansa shedan. Ka sa akwai shayatin al-insi wal jinni ko? To a da ya zo ya kori dan uwansa, don dan uwansa ne shedan. Ya ce a'udhu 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 billahi minash shaitan, ya ga a'udhu, ya tsallake shaitan saboda ya san dan uwansa ne, kare kore shi. Sai na za je da wannan? Ku yi haƙuri. Zan gaya muku wata magana ta ƙarshe. A mutane da mu'amalar su a duniya, inda ma'aikata gwamnati ne, ma'aikatan gwamnati, idan tarbiyya ne da respect, idan ka samu soja da nursing, ka gani ba nurse bane, amma na aiki da su, na san irin tarbiyyar da suke da shi tun a makaranta. In dai a aikin gwamnati ne a Najeriya, babu aikin da ya kai aikin soja tarbiyya. Wani zai ce me yasa wai an ce ai bariki wani waye, ajiye maganar barikin su a gefe. Ai da na yi tafiyan nan kwana na 3 a barak na soja na Kaduna, kuma yana mu'amala da sojoji. Duk wani general da ka sani a Najeriya inda yana wannan, sanda ya zo masallacin da yake lecture, sanda ya zo duk wani general da majors, kaga dai shi major kamar tsakanin shi da general ai kamar nisan sama da ƙasa ne a aikin soja. An ce maka wannan general ne ba major general ba, nisansa da major ma ba a kwatanta aikin soja. Duk suna nan a wajen muke na musu nasiha, kwana 3 ina musu nasiha. A aikin soja tare aka auke ku kai training, wannan yana 001, kai kana 002, oganka ne zai kira ka ya aike ka. Kun san me yasa naga haka? Wanda muka je da su sun gani. Idan muka je na ja musalla akwai sojoji a wajen. Idan kana neman mutumin da yake girma malamin addini, yake respecting malamin addini a Najeriya, ka samu soja. Wallahi ka samu soja, durran ɗinsa zafin sa aka ce kai malamin addini ne, yana risina maka. Ni ganau ne ba wai jiyo ba, saboda ni kullun cikin wa'azina cikin su nake. Muna ganewa? Amma fa muka je muka yi sallan nan a masallaci muna dawowa, Mejo Hamza Al-Mustafa baya shiga office ɗinsa sai ya tambaye ni ina nake, ina baya, wallahi sai ya jira ina fara shiga office ɗinsa sannan kowa ma ya shigo. Zan manta da wannan? Ko wayarsa aka kira ina gefe sai aka maka Allah zan daga. An gane? Kuma yana in akwai wanda suka gani waya yake fa da nazo zan yin selfie da shi, miƙa wayar yayi da sauri. Ba ku gani ba? Saboda yana gani yana girmama addini. Don haka inda yake girmama addini, wannan abun nashi in Allah ya da mana kyauta zaton irin su in suka samu wannan matsayin za su taimaka za su ji tausayin talakawa. Ba duniya bane a gaban shi ba. Ba duniya bace. Yau inda duniya ne da ya ji ba da yin shugaban ƙasar Najeriya. Haka ne ko ba haka bane? Kuma ina so ka kawo mutum ɗaya wanda ya san ƙasar nan da sirrinta da matsalan talakawa. Wai kai yanzu ka isa ma ka zo ka gaya masa wani abin da yake faruwa? Yana shugaban ƙasa, kai wani security ne ka zo ka gaya masa ya kamata a yi kaza da kaza? Kallon ka kawai yake. Duk Najeriya fa ka sani sama da shekara 30 su biyu ne kaɗai muke da su intelligent haka. Su biyu ne. Intelligent irinsa su biyu ne. Ɗaya ya rasu saura shi ɗaya. A shina na daga fitowarsa zuwa yanzu an kai an yi attempting kashe shi ya fi sau 18. Sau 18. Wa ma kana nasin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Ni dai ina ƙara gaya muku malamai, duk masu faɗa aji, duk wanda yake da shirin wannan tafiyar yana so ya yi ta, ka kira ni a namban wayana. Ka kira ni a namban wayana. Mu ci gaba da taya ƙasar nan da addu'a. Kuma ka gane cewa ba abu ne nake yin shi algus ko mai ba. Duk wanda ya ji shi matashi ne iri na mai faɗa aji a majalisinsa. An gane? Da nan da muke zanne wata rana zan ɗauki responsibility mu, zan yi sponsoring ɗinmu har Abuja, zan kama nan hotel ga ku ga Mejo Hamza Al-Mustafa, ku je daga bakin shi me zai muku. An gane? In dai kai malami a Najeriya ne kana jin cewa kana faɗa a ji a majalisinka, wallahi da san ka ɗebi ruwa a randar ka sha, haka zaka gana da Mejo Hamza Al-Mustafa. Ba mutum bane mai wahalan sha'ani ba. Shi fa ya tsane a taro ana jiransa a ce wai za a zo wajensa, a sai dai ya je ya same ku. An fahimta? Shi ya fi so a taro ya je da ma a je a dinka samun sa inda yake koyaushe. Damuwarsa kullum talakawa. Yanzu saura kuma ka ce na je Abuja Mejo Hamza Al-Mustafa ya bani kuɗi. Sun jima ba su faɗa ba. An gane ko? Kun jima ba ku faɗa ba.
Kuma a gabansa na faɗa, na ce daga miliyan 1 zuwa miliyan 100 za mu kashe don ya zama shugaban ƙasa. Da ya bani kuɗi, da kun gana dawo da shi na raba muku. An gane ko? Mu wallahi cikin tafiyansa da ƙarfinmu da iliminmu da dukiyarmu za mu saka ta. Ban taɓa yi wa wani ɗan siyasa kamfen da zan shiga harkan tafiyansa ba tun da nake a duniya, ko shaida ne, sai Major Hamza Al-Mustapha. Ban taɓa zuwa wajen wani ɗan siyasa ba. In ka san na taɓa zuwa wajen ka, in ka rufa min asiri, Allah ya isa. Amma shi zan je. Kuma inda mai bi na ma ran tashi tafiya za mu tafi. Muna giya duniya kai, kun san ma yanzu jira nake kawai fitar da jam'iyya, ni ma zan fito. Masu tsayawa a kansilan nan ko a ciyaman ko 'yan majalisun nan ko res ko senata, me suka fika? Shugaban ƙasa fa da primary certificate za ka iya neman shugaban ƙasa a Najeriya, primary certificate, haka ne? To ni ina digiri na uku ne yanzu. Akwai wani ɗan majalisa da ka sani ko senata da kaga ya fi mu iya shafa foda? Abba foda ya fi mu iya shafawa? Ko motar da yake shiga ne ba za mu iya shiga irinta ba. Duk inda za su je a duniya za mu iya zuwa mu ma. To ku shirya. Abubakar Sadiq Pharmacy da kuma Sadiq Pharmacy bana in Allah da ana raye muna jiran Mejo Hamza Al-Mustafa ne kawai fidda fati, mu ma a nan za mu tsaya dan majalisa, ko mu ci ko mu faɗi a nan za mu tsaya insha Allah. Kuma in Allah ya da ni ko gunna na zama a Gombe sai an yi tafsirin nan. Wallahi an yi. Za a yi tafsirin nan sosai. Za a zo da jiniya wiwi a faka a ce qala Allahu qala Rasul. Ku ba ku ga alama ba? Duk karatu yana tsayawa a garin nan da nake, duk karatu yana tsayawa, amma wannan karatun baya tsayawa. Akwai karatun da nake na majalisi yanzu sama da shekara 2 a garin nan, wallahi ya tsaya, bana zuwa. Amma wannan me dalili? Ka Qur'anin nan shi yake mana gata, ba mu muke masa gata ba. Maganar da nake faɗa ma Allah ya sa ga nan wannan, an gane ko? Soja ne. Duk abin da nake faɗa a gidan soja ya sani. Na'am, an ce min saura minti 2.
Sai gari ya waye.
Ku yi haƙuri. Daga yau mu rufe karatu. Mu rufe me? Karatu. Amma ni na faɗa muku duk wanda na isa da shi tafiyar Mejo Hamza Al-Mustafa za a yi. Ni ai bana ɓoyewa. Kai uban waye da zan ɓoye maka wanda zan yi? Kai baka ɓoye naka ba sai ni in ɓoye nawa? Ni da nake da hujja zan yi mutsu mutsu da kai ma? Duk wanda zaka ce ya fito shugaban ƙasar Najeriya banda Mejo Hamza Al-Mustafa, a ce ka kawo wasu hujjoji masu ƙarfi, so sa kanka zaka dinka yi baka da kwarkwata a kai. Haka ne ko baka ba ne? Yawwa. Na'am. Kun ga wannan majalisin da kuke gani? Wallahi tallahi na rantse muku da Allah, duk ran da Mejo Hamza Al-Mustafa muka kawo shi Gombe, wallahi sai ya zo majalisin nan yayi wa'azi. In mun ga wannan masallacin zai yi kaɗan, muka ce za mu kai shi wani masallaci aka ƙi, wallahi stadium ɗin Gombe zan kama a selan ta yi wa'azi. Kul mutu bi ghaizikum inna Allah. Ka san yanzu kace za ka wani masallaci sai a ce ai to ai siyasa zai shiga. Siyasan da addini take. Akwai wanda ya kai Annabi Yusuf iya siyasa? Akwai wanda ya kai manzon Allah iya siyasa? Da siyasa manzon Allah ya sai duniya. In kana neman a cikin kafurai mai siyasa, in ba don Annabi Musa dan siyasa ba da nassin Qur'ani suka buga ba, shine Fir'auna, mugun dan siyasa ne. Qala wa man rabbukuma ya Musa? Ko ba ka ba ne? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada.